Ginshiki na samun wannan nutsuwa ɗin idan an yi aure. Wani abin da ya kasance mallakin ka ne, kana nan da baka. Ana sharɗanta adalci a auren sunna. Kawai su za ta kalla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai da ya kaddara mana wannan haɗuwa a wannan darasi mai tarin albarka. Wannan shine darasi na 28 a wannan rana ta 28 a watan Ramadana. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da abubuwan da muke sauraro. Kamar yadda mai sauraro in yana biye da mu, mun tsaya ne a bayaninmu a darasin baya akan cewar mun leƙa gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama domin mu ga yaya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yake rayuwa tare da iyalinsa. Domin mun riga mun sani cewar babu gidan da ya kai shi babu gidan da ya kai shi tsafta gurin ɓangaren abin da shafi harkar rayuwar aure, babu gidan da ya kai shi kwanciyar hankali da sa'ada da makamantan irin waɗannan abubuwa. Abinda muka tsaya a kansa shine mai manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana mu'amala da matansa, mu'amala ce kyakkyawa. A cikin wannan yanayin mu'amalar akwai ɗaukan wasu daga cikinsu yake, ko ɗaya daga cikinsu, ko dai makamantan wadda girkinta yake nan gurin lokacin da ya ga yana da ra'ayin yayi hakan, ma'ana ya ɗauke su su ɗan fita waje domin su ɗan tattaka suna ɗan hira da makamantan irin wannan abubuwa. Kuma kowa ya riga ya san irin amfanin da wannan abin yake da shi gurin yadda mace take jin daɗi, ake nuna mata ƙauna da makamantan irin waɗannan abubuwa. Sannan kuma me dama ce kai tsaye da miji zai yi amfani da ita idan yana son ya shigar da wasu abubuwa na gyararraki, ko wasu abubuwa da yake so matarsa ta ringa yi, ko makamantan irin wannan abubuwan, ko wasu abubuwa da yake so tsakaninta ne da yaranta da makamantansu, zai iya gaya mata su, domin a lokacin da ya fita da ita za ta kasance ne cikin annashuwa, cikin jin daɗi, cikin walwala da faɗin ƙirji. So duk lokacin da ya je ya gaya mata cewar gashi ya kamata ki gyara kaza, za ta yi ƙoƙarin gyarawa, ya kamata ki kaza, za ta yi ƙoƙarin yi, ya kamata ki bar kaza, za ta yi ƙoƙarin bari. Don haka wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci da suke ƙara inganta, suke ƙara alkinta rayuwar aure. Wannan za ka yi ta mamaki na wasu daga cikin matan da za ka gani cewar sun fito suna tafiya tare da makamantan, akwai guraren da zai kamata a ce gashi gata, amma me sai kasance kwata-kwata ya yi nesa. Idan za su fito su jera ba zai iya, yana jin kunyar ya jera tare da matarsa. Sai kaga idan zai wannan shi yana gaba can gun sai ya tafiya ya bata kamar kilomita 1, ita kuma tana bin sa a baya. Kaga wannan na wace irin rayuwa ce? Gashi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya kasance suna tafiya tare da sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha, suna tafiya suna tattaunawa. Kai daga jin an ce ana tattaunawa ka san cewar ba wai tafiya yake ya bata tazara ba, domin haka ne ba yadda za a iya tattaunawa da za su iya fahimtar juna. Tafiya ce suke yi, ma'ana ya nuna cewar gashi ga ta kafaɗa da kafaɗa suke tafiya suke tattaunawa, ko ba wani abu ba ne kawai ya fito ne domin me ya sa mata farin ciki, ya sa mata jin daɗi a wannan fitowar da suka yi. Da haka yana ɗaya daga cikin abubuwan da nake kiran 'yan uwa maza da mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu ringa ƙoƙarin aikata dukkan wani abu da muka san cewar zai sa matayenmu su ringa jin daɗin zama da mu, su ringa shauƙin mu, su ringa marmarin mu. A cikin wannan akwai irin abin da muke faɗa ɗin, ma'ana ya kasance lokacin da zaka wannan ku ringa jerawa tare da ita. Wannan jera da ke nunawa ba wai yana nuna, domin yawanci zaka gani mutane suna kin yin wannan sai ya ce wai kar ta rena shi. To wani irin maganar reni? Ba maganar reni a nan gurin. Lokacin da ya kasance kun jera ita ba shi ke nuna cewar wannan jerawa da kuka yi wai daidai kuke da ita ba. Yes, daidai kuke da ita a matsayinta ta yar adam, na musulma, na mutum, na abokiyar tarayyar ka gurin tattauna wasu matsaloli da suka shafi harkar rayuwar aure. Abokiyar ka ce, daidai kuke da ita gurin mai yadda zaka je da ita daɗi, ita ma ta je da kai daɗi. Amma me ka sani cewar wannan ba shi ke nuna cewar za ta rena ka ba ko za ta zuba maka da kima da mutuncinka. Akwai kima da mutunci wanda Allah subhanahu ta'ala ya baka tana nan. Wannan abin da za ka yi mata ba ƙaramin taimakawa zai bai ya ƙara wa rayuwarku daɗi da kuma danƙo na armashi da makamantansu. Don haka yana da kyau ku jera tare da ita, ku ringa tattaunawa da makamantan irin waɗannan abubuwa. Abu na gaba, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin gidansa ya kasance mai ya kana fi musa'adati ahlihi. Manzon sallam ya kasance yana taimakon iyalinsa Lokacin da ya kasance yana cikin gida. An tambayi Aisha radiyallahu ta'ala anha, kamar da Imam al-Bukhari ya rawaito mana wannan hadisin, ma kana Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yasna'u fi baitihi? Mai manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake aikatawa a gidansa? Qalat, sai take cewa kana fi mihnati ahlihi, ya kasance yana taimakon iyalinsa ne gurin aikace aikacen gida. Ka duba ka gani, ya kasance yana taimakon iyalinsa gurin aikace aikacen gida. Wane ne yake yin wannan abun? Fiyayyen halitta sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, farin jakada manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Wane ne kai idan ana maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gurin girma, gurin matsayi, gurin ɗaukaka? Baka kai kowan kowa ba. Amma mai gashi shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaskantar da kansa, ya nuna cewar wannan rayuwa ta aure ba rayuwa bace ba ta mai maganar harkar kawai ba da doka da oda. A'a, rayuwa ce ta mai a zo a zauna a tattauna, a fahimci juna, a yi mu'amala ta yadda za a sanya wa juna ƙaunar juna a rai. Manzo Allah sallam aka tambaye shi, Aisha take cewa ya kasance yana, ma'ana yana cikin hidimar iyalan gidansa, hidimar aikin iyalan gidansa ne. Shine zai taya sa dan wanke wanke ne, dan ɗauko kaza, dan yi kaza, dan gyara can, dan yi wancan, duk tare suke yi da shi. To wannan ka duba kaga irin yadda shi sa kaga gidan ya zama wani irin gida, ya zama wani irin wannan. Amma kai yanzu tsakaninka da Allah ka zauna ka tambayi kanka, sau nawa ne ka taba zuwa ka taya matarka aiki? Sau nawa ne za mu ga kana can kwance kana kishingiɗe ba aikin da kake yi, amma matarka za ta zo tana fama da aiki da larurar wannan aiki ya mata da sauransu. Kana da damar da zaka zo ka taya ta, ko ɗan ka zo ka kama mata ba za ka yi ba. Ai ko ma kai irin ma niyyar yin ɗin nan ta ce maka a'a ka bari, sai ta ji daɗi a ranta. Baka ma aikata ɗin ba, amma kama nuna cewa kana da niyyar zaka aikata wannan ɗin, wallahi yana sa musu su ji daɗi. Ya nuna cewar ka damu da lamarin aikinta, ka nuna cewar kana tausaya mata da makamantar irin waɗannan abubuwa. Amma ka zaman ka hakurin ba ka da wannan, kai a matsayinka kawai kana ganin mai gida ne kai kana ganin wannan abin da kake yi shine zai sa wai ta ji tsoronka ko ta girmama ka ko makamantar irin waɗannan abubuwan. Wallahi ba shi ba ne ba, ba shi ba ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gashi irin rayuwar da yake yi, da haka ya kamata mu koyi da shi a nan ɓangaren. Bayan wannan kuma ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana yabanta, yana yaban matansa. Wannan tsari ne na shari'ar addinin musulunci. Yana da kyau miji ya kasance koyaushe lokaci bayan lokaci yakan yabi matarsa, ya yabe ta. Nawa ne zaka ga matanmu za su yi ayyuka na gari wanda aikin da ya cancanta ka jinjina musu, ka yi musu wannan, amma kwata-kwata sai ka yi kunnen uwar shegu kamar baka san tayi ba, kamar baka san tayi ba. Wannan kuskure ne, bai kamata ba. Kamata ya duk lokacin da ya kasance matarka ta yi wani aiki na bajinta ya burge ka, na gida ne, naka ne, ya shafe ka ne, ko ya shafi iyalinka, ko ya shafi yan uwanka, ko ya shafi mahaifiyarka, to ka nuna mata cewar wannan abin da kai mata da ta yi ka ji daɗi, ka yabe ta. Mata mutane ne wanda Allah subhanahu ta'ala ya halicce suna son yabo. Kana fara yabanta nan za ga tana ta dashara baki tana murna. To wannan abun nan murnar da ta yi ka sa mata farin ciki. Shi karan kansa wannan ne ka sa dan uwanka farin ciki a ranka, a ransa, sadaka ne, lada da za ka samu a gurin Allah. To lokacin da ka yabe ta nan za ta ji daɗi, za ta ji farin ciki, sai ka ga abubuwa ga baki ɗayansu suna tafiya. Irin wannan sai ka ga ta yi ni cikin nishaɗi, cikin wannan da sauransu. Da daddare sai ka ga ko kai baka neme ta ba ma, ko kai da ranar ne ma lokacin tana cikin wannan nishaɗin da kun keɓance kai da ita, sai ka kawai tana neman misali ta biya maka buƙata. Amma in ya kasance babu waɗannan abubuwan nan, sai ka ga rayuwar ta zama duk ta gunduri kowa, kai ta gundure ka, ita ma kai ma ita ma ta gundure, haka kun gunduri juna gabaki ɗaya, ba jin daɗi, ba wani abun da zai haɓaka rayuwar taku ta sa ku ringa shauƙin juna da makamantansu. To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance yana yaban iyalinsa. An Imamu Muslim ya rawaito hadithi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa falalar Aisha a kan ragowar mata na duniya kamar falalar tharid ne a ragowar abinci, a kan abinci, ragowar abinci. Ma'ana tharid ɗin nan wani abinci ne mai daɗi na Larabawa da suke yin sa. Abinci ne wanda ba wai irin abinci ne haka nan na gama gari ba, abinci ne wanda kusan kowa yake tsananin son shi saboda daɗinsa da irin yadda ake ambata wannan ɗinsa. To shine yake cewa to falalarsa kamar yadda wannan abincin yake na daban a cikin abinciccika, to haka ita ma Aisha radiyallahu ta'ala anha take game da ragowar mataye na duniya. Ka duba ka ga irin wannan, lokacin da kake gaya matanka irin wannan kalma masu daɗi, wani irin daɗi ne ba za ta ji ba? Lokacin da kake yabanta, wani irin daɗi ne ba za ta ji ba? Kuma dole ne sai ka samu a matarka akwai wani abun da ya yi maka a jikinta.
Zai iya wa yanayin halittanta ne, yanayin zubinta ne, yanayin gashinta ne, yanayin idanta ne, yanayin hancinta, bakinta, hannayenta, kafafunta, makamantan wasu abubuwa dai. Kowa da irin akwai abin da yake burge shi a jikin matarsa. To sau nawa ka taba tsayawa ka kalli wannan matar taka ka gode Allah subhanahu wataala, sannan ka buɗe baki ka gaya mata, wance kaza ɗinkin nan wallahi yana burge ni, ai kaza ɗin naki kaza, kaza ɗin naki kaza. Za ka ji ta yi wata annashuwa, ta yi wata ajiyar zuciya, ta ji daɗi, ta ji sanyi a ranta. Sau nawa ka taɓa yin irin wannan, ya ɗan uwana? Sau nawa ne ka taɓa sawa matarka farin ciki ta hanyar ka yabe ta akan wani abu da take tattare da shi, take da shi na baiwar da Allah subhanahu wataala ya mata na yanayin halittarta ko halayyarta ko makamantar irin waɗannan abubuwa? To a nan gurin ka duba ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ke faɗa game da iyalinsa. Da haka ya kamata dan uwana mai koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a irin waɗannan abubuwa, matuƙar muna so gidajenmu su kasance gidajen da suke cike da jin daɗi da sa'ada da inganci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan nan gurin yana baya barin san da yake wa matansa a bakinsa, yana bayyana musu. Idan yana son abu, yana misali mace yana gaya mata cewar yana son ta, yana ƙaunarta. A darsan baya mun yi tsokaci akan irin wannan abubuwa. Abu ne mai matuƙar muhimmanci, yake da tasiri kuma a rayuwar aure. To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai bar wannan ba. An rawaito hadisi daga Imam Muslim yana cewa wata a cikin hadisi ne dogo, a cikin yankin sa ɗin an tambaye shi game da Khadija, yake cewa inni ruzqtu hubbaha. Yace wallahi ni an Allah subhanahu ta'ala ya azarta ni da san wannan baiwar Allah. Khadija radiyallahu ta'ala anha, uwar mu'minai kenan. Ka duba ka gani, an azarta shi da santa. Faɗa yake yi, fitowa yake faɗa. Amma kai tsakaninka da Allah, yaushe ne ka taɓa zuwa ka kalli matan nan taka ka gaya mata cewar ina son ki? Ka jima baka faɗa ba. Zai iya tun lokacin da kuke I love you a waje kafin ku yi aure, tun lokacin da kuke soyayya, wannan soyayyar kuma wanda ba ta haƙiƙa ba ce. Misali lokacin yanzu da ka zo ka zauna kai da ita a gida kuka yi aure, lokacin ne za ku zube sabuwar soyayya fil. Waccan duk soyayya da kuke yi ta a waje yar jabuci. Kamata ya kasance soyayya da kuke yanzu bayan kun yi aure ta linka wadda kuke yi sau 100,000. Saboda can gurin nan, can gurin duk hayaniya ce. Ai na ganki ina son ki, na mu zawo, duk surutai ne. In kai karan kanka da kai da matar a lokacin inda za ku zauna ku yi tintintini akan maganganun da kuke a baya kafin ku yi aure, sai ku ringa yi wa kanku dariya. So da za ku wasu maganganu da kuke faɗan su wanda ba su da ma wani wannan da sauransu. Amma a lokacin nan saboda yanayin so, yanayin wannan da sauransu, Allah Allah kuke ku mallaki junanku, duk za ku iya gaya wa junanku wannan maganganun. To amma abin da yake ɗaura kai, abin da zai baka mamaki, ina waɗannan kalmomin suke ɓuya, ina suke guduwa, ina ake sanya su lokacin da aka yi aure aka shigo gida? Sai ka neme su ka rasa. Kunya yake ji ya buɗe baki ya ce ina son ki. Ba kalmar da take mai nauyi a bakin namiji bayan ya aure irin ya kalli matarsa ya ce mata yana santa. Ban san me dalili ba. Ita za ta iya gaya masa, amma ban san menene dalilin da maza suke jin nauyin su buɗe baki su gaya matansu wannan ba. Wannan kuskure ne. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka duba yadda yake faɗa. Zai faɗa, zai kalli macen ya gaya mata. In ba ta nan ne, in ta rasu, kamar yadda yake faɗa akan Khadija radiyallahu ta'ala anha, zai iya faɗa a gaban, a bayan idanta, a gurin ƙawayenta, a gurin ƴan uwanta da makamantansu. Amma mu kwata-kwata zaka gani wannan abun babu shi a cikin kundinmu. Sannan kuma mu tsammanin wai mu ce gidajen auraye a aure a al'ummar mu ba zai kare ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda ƙananan abubuwan nan irin waɗannan da muke rena su, su ne suke inganta rayuwar aure. Kamar yadda ƙin yin su, barin su kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo tasgaro mai girman gaske a rayuwar aure. Ka dai duba gani, duk abubuwa ne muke faɗan su wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yake yin su, wanda ke ƙara soyayya tsakaninsa da matansa. Ya ɗauke ta sun fita, sun jera suna tattaunawa, ya taya su aikin gida, ya ce yana son ta, ya yabe ta, irin waɗannan abubuwa. Kaga wani abu ne wanda baya buƙatar sai ka fitar da kuɗi a jiyunka ko sai ka yi aiki ka gaji irin ka shirɓan ɗin nan. Abu ne wanda kawai da baki ne zaka faɗe shi. Kai ƙoƙari kawai ka shirya zuciyarka akan cewar za ka yi wannan abun, ka gani, wallahi za ka yi mamaki. Ka fara ɗaukar su sala sala, ɗaya bayan ɗaya, ka ringa yin su, ka gani. Sai rayuwarka kai da iyalinka wallahi ga baki ɗayanta ta canza. Sai kai kanran kanka sai ka san a da cutar kanka kake yi a rayuwa. Sai kin san cewar a da in ke ma wasu abubuwan da zaki kwaikwaya a irin waɗannan abubuwan in baki iya yi, ya kasance sai kin san cewar wallahi kina cutar kanki. Domin zai iya wa laifin ya kasance ba nashi ba ne shi kadai. Zai yi wake ce ya ce ku zo ku fita ku jera ɗin, ki ce ke wallahi ke ni wallahi kai baban wane je ka, wallahi ni dai ina jin kunya. Ka duba Wannan kaji zai wa laifin da gare ki ne. Zai iya yiwa kullum yana faɗar cewa yana son ki, yana son ki, amma ke biki taɓa ke ma ki buɗe baki ki gaya masa yana son ki ba. Dan adam kuma yana son in kai in yana yin abu ka nuna cewa yana yi, kai ma kai masa misali alal akal. So lokacin da ya kasance kin gimtse, kin kiki faɗa ɗin nan, kin kiki bayyana shi ma shikenan sai ya ƙyale ki shi ma. Ana samun irin wannan. To ya kasance dai gabaki ɗaya da ke amarya da kai ango ɗin, kai miji da ke mata, ya kasance mun koyi waɗannan darussan da yake gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Domin da wannan ne rayuwar za ta yi daɗi, da wannan ne rayuwar za ta yi daɗi, zaman zai yi kyau, zai kasance muna shauƙin junanmu da makamantan irin haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama cikin tsarinsa game da tafiyar da rayuwar iyalinsa ya kasance idan ya tashi yana kallon kyawawan ayyuka da kyawawan halaye na iyalinsa. Wannan shine kuma tsari mai kyau, domin waɗannan kyawawan halayen su ne suke da yawa tattare a jikin mata, suna da yawa. Mataye suna kyautatawa wannan, suna yin kaza, su yi kaza, su yi wahala akan kaza, su yi kaza, su yi kaza. Dan kurakuran da ake samu ba su kai waɗannan kyawawan ayyukan yawa ba. To a ƙa'ida kuma ta rayuwa, abin da ya fi yawa shine ake rinjayar da shi akan abin da ya kasance kaɗan ne shi ko kuma ba shi da yawa a ciki. So don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance tsarinsa a rayuwar aure haka yake. Abin da ya kasance mai alkhairin shine yake faɗa game da iyalinsa. Yasa manzon Allah sallallahu yake cewa la yafruku mu'minun mu'mina, kada mutum mumini ya guji ko ya ƙi mu'mina yar uwarsa domin wani abu da ta masa. In kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Domin me? In ya ƙi wani hali, mummunan hali da ta masa, ko ta fusata shi ko ta ɓata masa rai akan wani hali da ta yi, to ya ringa tuno kuma dubban dubatar kyawawan halayen da ta aikata masa. Wannan sai ya kasance wannan kyakkyawan halin ya bishe wancan mummunan halin da ta yi masa guda ɗaya. Kamar yadda lokacin da ya kasance kana tafiya ko kana wani yanayi ko agun aiki ko da sauransu, mace ta wuce ta gifta hakanan ba tare da manufa ba ko wani makamanta abu ta wuce ka ganta ko waye, ka ji cewar kana wannan ɗin iyalinka, bai kamata ka wannan ba. Abin da zaka fara tunowa shine me? Ka tuno cewar duk wancan abin da wannan matar take da shi da ta ja hankalinka ko ka ji kana buƙatar mace, akwai shi a jikin matarka. Kaga wannan yadda ne da cewar matarka tana da abubuwa masu kyan da za ta iya kwantar maka da hankali, ta iya sa maka nutsuwa, ka iya biyan buƙatarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa idza absara ahadukum imra'atan falyati ahlahu. In mutum haka nan kwatsam ya ga mace ta zo ta gifta masa, kawai sai ya ji cewar yana sha'awar iyali sakamakon wucewa da ta yi, ya ga wani abu a jikinta kowa da sauransu irin wannan ba tare da manufa ba, to yana ganin wannan ya tafi gurin iyalinsa. Kaga a nan gurin mai da ka akai abin nan kyakkyawa da ya ja ka ji kana sha'awar wannan mata da ta wuce, ka ji kana sha'awar mace sakamakon wucewar da wannan ta yi, to kai tsaye manzo sallallahu yana mayar da kai cewar ka koma gurin iyalinka. Domin me? Duk abin da wannan matar take da shi da ta wuce ɗin nan, ka ji cewar kana sha'awar iyali, kai matarka ita ma tana da shi. Fa inna zalika yaruddu ma fi nafsihi. Domin me? Tafiya gurin iyalin da aka yi shine zai tafiyar da dukkan abin da ke tattare da ranka na san kwanciya da mace, na san biyan buƙata, na wannan sha'awar ta tafi ga baki ɗaya. Kaga me? Idan ya kasance baka ganin cewar matarka tana da wancan abun na kyau ko wani abin da zai ja hankalinka, ba zai iya gamsar da kai ba wannan abu. To amma manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya koya mana wani irin tsari a rayuwar aure na cewar idan ka ga wannan abun a tattare da wata wannan, ka ji cewar kana buƙatar iyali ko hankalinka ya tashi ko sha'awarka ta motsa, to kai tsaye ka tafi gurin iyalinka. Wannan shi yake nuna cewar ka yarda da cewar matan nan taka daidai take da kowace irin mace a duniya, ko kuma ma me ta ɗara waɗannan ragowar matan a duniya. Domin lokacin da ka je ka samu kyakkyawan taro a gurinta, ta biya ma buƙata yadda ya kamata, a lokacin da zaka dawo kuma a duniya baka tunanin kowace ƴa mace a duniya. In ma za ka yi tunani, sai dai ka yi tunanin iyalin nan naka da ka baro shimfiɗarta ɗazu-ɗazun nan. To wannan shine abin da yake tsarin rayuwa. Shi yasa zaka ga rayuwar inda aka gudanar da ita haka za ta kasance cikin sa'ada da jin daɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuma duk kusan abin da ya kasancewar zai ɓata wa matansa rai baya yin su. Yana ƙoƙarin matuƙar iyawarsa akan ya kauce waɗannan abubuwan. Cikin abin da yake ƙona wa mace rai, ya zubar mata da mutunci, Ta ji cewar ba ta da kima, ba ta da wannan, shine zo ya yaɗa sirrin wani abin da ke faruwa lokacin da suka keɓance suke irin ibadar aure. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna min asharrin nasi a inda Allah manzilatan yawmal qiyamah. Mutumin da yafi kowa sharri, yafi kowa wani samun wani babban mummunan sharri a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, ar-rajulu yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilayhi thumma yanshuru sirraha. Mutumin da zai je wa iyali ya zakke mata, zai su sadu su kwanta da waye da sauransu, ita ma ta je ta wannan, su zo a samu saduwa a tsakaninsu, sannan kuma ya je ya ringa faɗar sirrinta. Kowace mace da ka sani a duniya tana da wani abin da ya kasance tana da shi na miza a gurin kwanciya. Allah subhanahu ta'ala da ya halicci matan, ya halicci wannan ni'imomin da suke tattare da su na lamarin kwanciya da harkar saduwa, sai kasance kuma kowace tana da mizarta, wannan zaka ji daban take da wancan, wancan haka. Kowace akwai irin abin da Allah subhanahu ta'ala ya yi mata wanda zai ja hankalin mijinta game da ita. Fitar da wannan abun ba ƙaramin kamar suka ne da kibau kake wa mace, ka je ka ɗebi sirrinta, ka je ka fitar da shi ka yaɗa shi. Ba abin da ya kai wannan tashin hankali. Mace nan da nan za ta shiga wani irin yanayi, za ta shiga cikin tagayyara. Domin me? Kana faɗar wannan abin gani take ne kamar me mutanen da kake gaya ɗin ganin ta suke yi tsirara, ga yanayinta, ga yanayin irin ni'imarta, ga irin yanayin halittarta ma. To wannan haramun ne. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam saboda guje wannan, saboda gidaje su samu su rayu cikin sa'ada da jin daɗi da inganci, ya haramta wannan. Har ya nuna ya gaya mana cewa wanda ya fi kowanne mummunan matsayi a gurin Allah ranar alkiyama shine mutumin da zai je wa iyalinsa, su je wa juna, ta biya masa buƙata, ya biya mata buƙata, sannan zai kwashe sirrinta gabaki ɗaya ya je ringa gaya mutane. Haka wannan dabbanci ne wannan. Ba shi da bambancin haka ne da ya zo bakin titi ko kan hanya cikin dubatar mutane ko kasuwa ya zo ya neme ta ko ya sadu da ita a gurin. Ba shi da bambanci da wannan. Matukar za ku je ku yi abinku ku kaɗai a cikin sirri, ibada ce za ku yi, ku samu lada, ku yi wannan da sauransu, ku kuma ji daɗi a lokacin, amma kuma ka zo ka kwashe dukkan abubuwan da suka faru, musamman na matarka, tana da kaza, kaza ɗinta iri kaza ne, kaza ɗinta kaza ne, kaza ɗinta kaza ne, ai kaza take cewa in na irin waɗannan abubuwan haramun ne wannan ɗan uwa. Menene ribar da zaka samu ka je ka ɗebi wannan ka je ka ringa gaya wa abokanka? Haramun ne wannan, ba santa kake ba. Duk namijin da yake matarsa ka wallahi ka san ta tabbata cewar baya santa. Abu na gaba wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake yi shine mai at-taqbil. Ya kasance yana runguman matansa ko yana yi musu, yana tsotsar su, ma'ana kiss kenan a turanci. Wannan abun ba ƙaramin daɗi yake da shi ba. Lokacin da mutum matarsa ta halal ya dawo ne ko a haka nan ya je ya rungume ta, ya liƙa ta da ƙirjinsa, za ta ji a duniya ya mantar da ita dukkan wani irin damuwa da take tattare da shi. Wanda kuma duk mai aure ya san wannan. Lokacin da ya kasance kana tare da matarka ka rungume ta a ƙirjinka, a duniyan nan ji take yi a duniya babu ɗa kamar ka, babu namiji kamar ka. Dukkan wani abubuwa za ka tafi mata da dukkan wasu damuwa da yake tattare da ita. Za ta ji ta a wata irin duniya ce sabuwa fayau, saboda me? Jin daɗin wannan rungumar da kai mata. Musamman kuma bayan wannan ya kasance ka tsotsi wani yanki na jikinta, kuncinta ne, bakinta ne, hancinta ne, ko dai wani abun da ya kasance zai sa mata ta jin daɗi. To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance yana yin wannan. Ko ba ma haka nan ba, har lokacin nan Imam Muslim yake rawaitowa cewar manzo Allah sallam kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuqabbil wa huwa sa'im. Manzo Allah ya kasance yana sumbantar matansa halin kasancewar yana azumi. Ka duba ka gani, yana azumi amma bai bar me wani abun da zai sa musu farin ciki ba a lokacin ma. Duk da cewar a nan gurin malamai sun bayani cewar manzo Allah sallallahu dan ƙarshen akwai wani hadisin da ya zo walakinahu amlakukum li irbihi, sai dai shi mai ya fi ku, ku ya ragowar mutanen yan adam na duniya, cewar ya fi ku iya mallakar kansa. Ana azumin nan ba zai iya zarmewa ba ta yadda zai je ya sa ya tashi sha'awarsa ko makamantar irin waɗannan abubuwa. Ma'ana dai ya fi mu iya mallakar kansa. Da haka wannan abin kar mutane su ɗauke shi haka nan a buɗe da azumi kawai, musamman sababbin aure, ya je ya ta Kama matarsa yana matse ta, yana rungumar ta, yana tsotse ta. Ƙarshe ya je ya ɓata azuminsa, ya karya mata shi ma. Domin wannan shine abin da ke faruwa. Musamman abubuwan da ake wannan, da wannan ne muke jan hankali, bai kamata irin abubuwan nan da ake ta yin su da wannan ba. Ba wai bai kamata a auren ba, amma me ya kamata ne ku samu a samu a ringa canza irin wannan nan lokacin. Lokacin da za a ɗauki saurayi da budurwa suna gafin balagar su, Allah Allah suke kamar su kama juna dama tun kafin su yi auren. A je a yi musu aure ana gobe Ramadan ko kuma bai rage saura sati ɗaya ba azumi. Ko ku ce wai ba za su faɗa ba. Da yawa irin waɗannan matsaloli suna faruwa a gidaje. Faɗa ne ba a yi, amma duk wanda yake harkar karatu, yake harkar wa'azantar da mutane, yake harkar ilmantar da su, zai sha tambayoyi irin wannan a gefe. Kaga wallahi saurayi ya zo maka yana kuka, ya rikice, ya rasa inda da zai sa kansa. Menene dalili? Ya faɗa irin wannan. An masa aure shi da yarinyar. Kwana 5, kwana 3, kwana 4, sati 2, kwana 10, sati 3, Ramadan ya kama. Suna tsakiyar gafin sha'awar junansu da shauƙin junansu. Zai ga Ramadan ɗin zai yi ni a gida. Tana kwance yana kwance, tana gifta yana giftawa. Irin wannan ba a san aka yi aka yi aka yi ya afka mata. Suna azumi kuma. Nawa irin wannan ta faru? Idan ka ba shi laifi, fi'ilan yana da laifi. Bai kamata shari'ar Allah ba a mata wasa. Duk abin da aka ce maka haramun ne ka yi haƙuri ka bari. Allah subhanahu ta'ala lokaci ne fa kawai jarraba ka yi daga fitowa alfijir ne zuwa faɗuwar rana. Ba za ka iya haƙuri ba? Shekara nawa kai ko ke shekara nawa kika kuna haƙuri? Kina fama da gafin balaga yana damun ki, amma haka dole kika haƙura. Kai ma ɗin haka dole ka haƙura. To ba za ka iya haƙuri na 'yan lokuta ba, na 'yan awoyi, fitowa alfijir zuwa faɗuwar rana. Bayan nan ana faɗuwar rana ana shan ruwa, ka je kamar ne da matar har zuwa sallar subahi ma. Kana da wannan damar. To amma a nan gurin abin da ake magana shine mai manzo Allah sallam ya kasance shi ya fi mu iya mallakar kansa. Amma dai a nan gurin abin da ake so ka fa'idanta da shi na darasi shine kar ya kasance gidanka ya kasance ya saraya da irin waɗannan abubuwa. Matarka kaɗan ɗan runguman nan daidai gwargwado, ɗan irin sumbata ɗin nan da sauransu, duk ka ringa mata su, saboda abubuwa ne masu ƙara maka armashi a rayuwar aure. Duk da cewa kuma bai kamata ku ringa irin waɗannan abubuwan a gaban yara ba. Bai kamata ba. Bai kamata kawai ka je matarka kana shigowa gida ga yara falba kawai ka je ka rungume ta, ka kama ta kai ta tsotsar bakinta ko kuncinta ko makamancin irin wannan abubuwa. Shi kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake taɓarɓarar da tarbiyyar yara. Da waɗannan ne abubuwan nan insha Allah za mu dakata a nan gurin, sai kuma haɗuwa ta gaba insha Allah za mu ci gaba mu ɗora dai. Har yanzu dai muna nan a gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu ya mana gamdakatar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kusan ginshiki